Yadda muke amfani da wannan dama muke ƙara kiran 'yan uwanmu matasa akan cewa lallai wajibi ne matasa mu sani cewa kuzari da ƙarfi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu, ya kamata mu yi amfani da hankali, ya kamata mu sa tunani a cikin dukkan al'amuranmu. Kada ya zanto cewa idanmu ya rufe garin wani al'amura abin da yake ya shafi duniya, mutum ya asarar lahiransa ta hanyar cin mutuncin wani ko ƙoƙarin zubar da jinin wani. Kar ka yadda wani ya amfani da kai a matsayinka na matashi, kar ka yadda wani ya amfani da kai a matsayinka na maji ƙarfi ya cimma wata nasara tashi ta duniya, kai kuma ya ɓata maka duniyarka da lahirarka. Abul Aliya shine wanda zan ba da misali da shi a Riyahi, lokacin da muka karanta abin da ya shafi yaƙin Siffin ya faɗi wannan. Ya ce ina matashi maji ƙarfi, rigima ta faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib. Ice a lokacin saboda tashan ƙarfi da nake ji, ya ce wallahi yaƙi ya fi soyuwa a zuciyata, na fi ƙaunar yaƙi sama da ka kawo min delicious na abinci, ka kawo min abinci mai daɗi. Ice ba na son shi sama da yadda nake son yaƙi, saboda yana jin yana da ƙarfi, yana da kuzari, yana da tactics na yaƙi. Ya ce don haka na ɗauko takobina, na gyara makamina, na fito waje, na zo na dumfari filin yaƙi. Ice ina zuwa na kalli sau na mayaƙa guda biyu, ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya. Ice amma abin da ya tsaida ni, sai in ji waɗannan sun ce Allahu Akbar, sai in ji waɗancan su ma sun ce Allahu Akbar, sai waɗannan su ce la ilaha illallah, sai waɗannan su ma su ce la ilaha illallah. Ice sai na tsaya na ce to yanzu wane ne kafiri a nan cikin kenan? Wane ne zan kafirta? Wane ne zan aje a matsayin mumini? Ma'ana ya fahimci cewa wannan fitina ce ta faru tsakanin rundunonin mummunai guda biyu, waɗanda suke jininsu ma'asumi ne, Allah ya katange jininsu, haramun ne kai musharaka wajen zubar da jini a cikin fitina irin wannan. Ya ce saboda haka na tsaya na tambayi kaina da kaina cewa to waye takura min in fito, waye tirsasa min cewa aka yi dole sai na shigo na yi wannan yaƙin? Ice don haka kawai sai na mai da takobina, na mai da makamina, na kama hanya na koma gida. Da haka Allah ya kare shi, bai ɗauki jinin wani ba, bai ɗauki hakkin wani ba a cikin wani abu wa balantana ya je lahira. Aƙallu shai Allah maɗaukin sarki ya tsaye da shi, ko da tambaya ce, ko da su da suka yi ɗin akwai dalilai da suka sa suka yi da tawilance tawilance da kowa yana jin cewa shine yake kan gaskiya. Abin da muke fata a nan matasa su ɗauka shine su ɗauki wato irin wannan darasi. Ba wanda zai takura maka ya ce dole sai ka fito daga gidanku kawai ka zo ka ɗauki makami ka buga wa ɗan uwanka ka mutu. Shi wanda ka buga masa kai dan shi bai san an yi ba, in ma ya sani iyakaci ya zo wa iyayenka ta'aziyya da me ya musu ta'aziyya. ‘Ya'yanka sun tagayyara, iyalanka kullum sun shiga uku, suna cikin kalin kakanikayi, ba wani abu da za a iya maka. ‘Ya'yanka karatunsu sun shiga wata muguwar rayuwa. Saboda haka maimakon haka ka tsaya kai tsam da ranka, ka fahimci cewa lallai wannan abun bai kai ka nuna ɗan uwanka da yatsa ba, bai kai ka ci mutuncin ɗan uwanka ba, bai kai ka zagi ɗan uwanka ba, bai kai ka tsine wa ɗan uwanka ba, balantana ka ɗauki makami ka buga masa har rayuwarsa ta mutu. Idan mutum ya mutu ya je gurin Allah, me zai gaya wa Allah akan me ka kashe shi? Saboda haka muna kiran 'yan uwanmu matasa cewa alƙiblar rayuwa tamu ce, mustaqbal a future ta rayuwa a hannunmu take. Ya kamata duk wani matashi ya mai da hankali wajen karatu na addini da na zamani da kuma nema wa kansa madogara, domin rashin madogara shi zai sa wani ya zo ya amfani da kai baka kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ya zanto cewa ka yi amfani da irin wannan, ya yi amfani da kai a abin da ba zai kashe maka kishi da yunwa ba, kai kuma ka je ka kai kanka inna ranar lahira Allah ne ya san yanayin da za ka wayi gari a ciki. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaro mana kwanciyar hankali da zama lafiya. Allah ya kare mu daga dukkan tashin hankali. Da wannan muke.